Gina masallaci a kusa da wani masallacin ba ƙaramin tarwatsa kan al'ummar musulmi yake yi ba, musamman ta wajen zafafa adawa da kuma ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi. Inda za ka ga wasu daga cikin musulmi ga masallaci a kusa da gidansu, sai su zo su kafa nasu su gina shi, wanda wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ga addinin Musulunci. Irin wannan shi ne ya faru a Jos ta Arewa a jihar Plateau, inda wani masallaci na Aba Huraira wanda ya daɗe al'ummar musulmi suna sallah a cikinsa, aka wayi gari kwatsam an ga wasu al'ummar musulmi suna gina wani masallaci a kusa da shi wanda gida ɗaya ne tsakaninsu. Inda wasu daga cikin al'ummar musulmai masu fahimta suka dinga Allah wadai da irin wannan hali na al'ummar musulmi, wanda ba zai zama an tsaya an haɗa kai tsakanin musulmi ba, sai dai ƙoƙarin raba kawunan al'ummar musulmi. Jarumin TikTok Aminu J Town ne ya kawo wannan labarin.
Addini ko kuma rabe-raben kai ko kuma cece kuce ko kuma a nuna ƙarfin haƙida da me menene amfanin ka zo ka gina masallacin Juma'a a jikin masallacin Juma'a? Idan ran da za a yi sallan Juma'a, sallan ya zo ana yin shi a take, wannan yana huɗu ba na wannan zaka ji ko na wannan? Idan yanzu 'yan wannan sun yi sahu, wannan sallar za su bi ko kuma na wannan? Magana gaskiya fa, yanzu idan an yi sahu a wannan masallacin, yana kawo bakin wannan masallacin. Wannan masallacin ma da kuke gina shi, in za a cika shi za a yi sahu, sai ya kawo bakin wannan masallacin. Tsakani da Allah, idan ana huɗu ba ko kuma liman yana Allahu Akbar, na wani masallaci zaka bi wanda gida ƙwaya ɗaya ne a tsakiyar masallatan Juma'a guda biyu? Wallahi wannan ba daidai ba ne. Addini ba abun wasa ba ne. Ka riƙe haƙi da ka yi tawa, tunda baka yarda da ni ba, ban yarda da taka ba. Amma tsakani da Allah, irin wannan haɗa rigima waje ɗayan, a zo a gina masallacin Juma'a jikin masallacin Juma'a, in an zo huɗu ba ya haɗa ran Juma'a lokaci ɗaya, wanne zaka saurara? In wannan ya ce Allahu Akbar, zan taso a na wannan ne ko kuma zan jira wannan ya faɗa? Ta yaya zan gane? Wallahi wannan ba daidai ba ne, mu ba ma goyon baya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan masallacin da kuke gina, da ma hotel kuka gina ma Ahlus Sunna, tunda duk Jos ni na san babu wani hotel na Ahlus Sunna. Yan izalan ma sun zo yin program ɗinsu ko wani abu, hotel ɗin dai da ake ajiye yan iska a nan ake ajiye su. Da hotel kuka gina, kuka ce hotel ɗin sunna, in mutanen ku sun zo ku ba su gun a matsayin masauki, wallahi da yafi wannan masallacin da kuke gina, saboda rarrabuwan kan addini ne wannan.